على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, huɗubar mu ta yau, kamar sauran da yawa daga cikin hudubobin da suka gabata, tana magana akan aƙida, wanda aƙida abu ce wadda wa'azi a kanta baya ƙarewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farkon aiko shi har zuwa mutuwar shi yana wa'azi akan aƙida. Saboda haka wa'azin aƙida abu ne wanda bai ƙarewa sai ran da shirka ta ƙare, kuma ba ƙarewa ba zai ba. Farkon abin da yake wajibi a kan kowane mutum, imanin shi ya kuɓuta, ya kuɓuta daga duk wani abu da ka ɓata shi ko kuma ya gurɓatar da shi, ya farrance imanin shi ya zan tatacce, babu shirka, ba kafirci, ba fara-faran bid'a, babu wani abu na rikici a cikin aƙidar shi, ta zama lafiya lau aƙidar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Dole ne mutum ya aƙidantu da aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah waɗanda suka rayu tare da shi, da tabi'ina da suka biyo bayan su, da tabi'in tabi'in, waɗanda su ake ce ma as-salafus salih. Ingancin aƙidar shi da imanin shi. Bayan Allah, imanin mutum ba ya inganta sai ya tsarkake zuciya ta daga ratayuwa ga wani abu wanda ba Allah ba. Kowane na sai zuciyarka ta zama ba ta ratayu ga annabi ba, ba ta ratayu ga mala'iki ba, ba ta ratayu ga wani waliyi ko wani salihi ba, ba ta ratayu ga wani icce ko wani dutse ko wani kabari ba. Zuciyarka ba ta da ratayuwa ga kowa in ba Allah ba. Sannan imanin ka ya inganta. Amma muddin kana harare ko kana tunanin wani wanda ba Allah ba ga gudanar da al'amuranka, to imanin ka bai inganta ba. Ba ka da imani. Saboda wannan ne, a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani munafiki da ya dami sahabbai. Sai annabi ya ce sun ce, "Kai, qumu bina nastaghithu bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ku tashi mu je wajen manzon Allah, mu nemi ceto ga annabi min hadal munafiqi, daga wannan munafiki. Amma me annabi ya ce musu? Fa innahu la yustaghasu bi, innama yustaghasu billah. Ni fa ba a neman ceto ga Allah. Kaga tun annabi yana raye ya yanke wannan hanya zuwa ga shirka. Ba a istighasa ga annabi, ba a neman ceto ga annabi, ba a neman agaji ga annabi, ba a neman taimako ga annabi ga duk abin da yake aikin Allah ne. Wannan abin da ya kusa muna tuji muna yawan maimaita, saboda har yanzu abin yana nan baƙo cikin mutane. Kun ji maganar da Sheikh Idris Abdulaziz ya yi akan cewa wai shi ko ga annabi bai neman taimako, wai shi ya zama jidali aka yi ta rikici a kai. An kai daidai da gwamnatin Bauchi tana da takin saƙa da Malam Idris. Mushrikai sun ka haɗa kai suna so sai an hukuntar da Malam Idris akan wata magana, ba wani abu ba ne. Wata magana ba kowa ce. Wani ahlus sunna ne na ƙwarai bai faɗin haka? Wai ya yi su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tun da ya maimaita abin da annabi ya faɗi. Don maimaita abin da annabi ya faɗi na yi. Annabi da baki ne ya ce fa innahu la yustaghasu bi innama yustaghasu billah. Annabi da baki ne ya ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Wa idza ista'anta fasta'in billah. Annabi da baki ne ya faɗi haka. Ashe Malam Idris Abdul Aziz in ya faɗi maimaita abin da annabi ne ya faɗi yayi, to sai zan kuma abin da sai zan abin faɗa. Shi kenan magana annabi ba a da dama a maimaita ta, kuma ba a da dama a yaki da ita. Don ɗaya annabi yana maƙiyanku, don ɗaya kun mai da annabi babban maƙiyi a cikinku. In magana wani shehi ta komi kabrinta ba ku faɗa. Ba nan shehunan ku aka ce musu Allah ba, har uwayen Allah aka ce musu shehunan ku, kun yi faɗa. Har uban Allah akwai cikin shehunan. Ko dai Kiristoci, Yahudu nan zara iya su ce ɗan Allah ko. To cikin shehunan ku akwai uban Allah, mi kun ka ce? Baba uban Allah in yasi ba su suka yi wannan ba. Kuma ba tana nan ba. Me suka hukuntar da wanda ya ce haka nan? In game da shehunan kuna an ka maimaita, an ka girmama su, aka kai su matsayin Allah, ba ku faɗa. Amma me yasa an ka faɗi maganar makiyinku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban makiyinku, babban makiyinku manzon Allah, an faɗi magana ne. Annabi ya ce innahu la yustaghasu bi innama yustaghasu billah. Maimaita wannan sai ya zama abin faɗa gare ku. Annabi ya ce za su anta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Wannan maimaita sai za a bi faɗa gare ku. Kenan wa suke ƙiyayya da shi? Fa innahum la yukadzibunaka walakin allazina zalamu walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Shin wanda ya faɗi wannan magana aka yi faɗa da shi, wa abin faɗa da shi? Wanda ya ce ba a shirka da Allah an kai faɗa da shi, da wa aka faɗa? Ai da Allah ake faɗa. Wanda ya maimaita abin da annabi ya faɗi an kai faɗa da shi, da wa aka faɗa? Da annabi aka faɗa. Yanzu mun gane annabi ne maki. Shi abba ku so. Kuma shi muka maimaita duk maganar da annabi ya faɗi, komi tsaurin da aka zan faɗi. Daɗa ko in kana iyawa ka hira ka yi sama ko ka wuce cikin ƙasa. Ko ka kashe kanka ka huta. Amma wallahi ba a barin faɗin maganar annabi komi za a da annabi. Ku kuka yi uban Allah, uban Allah cikin shehunan ku ga uban Allah. Duk kahircin kafiran Yahudu da Nasara ba ku taɓa jin wanda ya ce uban Allah ba. Sai dai ƙolin kahircin su ce ɗan Allah, Isa ɗan Allah, Uzairu ɗan Allah, ya fi kafircin su kenan. Mushrikai da ya kawo ce Yahudu, mala'iku ɗiyan Allah. Amma yau ku shirka ku ta kai ku wurin cewa har uban Allah kuna da. Kuma cikin shehunan ku kuke. Uban Allah cikin shehunan ku. Ku ba a yi faɗa da ku ba, kuke faɗa da wanda ya maimaita magana a annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku ji ta. Kun ji ta ga Malam Idris, ko da kuka ji ta ga Malam Idris, so nawa kuka ji ta gare mu? So nawa muka faɗa? Ba a neman ceto ga annabi, ba a neman taimako ga annabi, ba a neman ceto ga annabi. Muna na aka haka. In kashe wanda ya ce haka na aka yi, to kashe mutum. In ɗaure shi aka yi kuma ku ɗaure mu, mun isa ɗauri, mun isa kashe, mun isa ɗauri. Duk abin da aka yi na ɗauko wanda ya ce abin Allah shi kaɗai, to mun isa a yi mana. To shi ma da Idris ko shi da kuma barazana da gidan yari. Gidan yari ce mi na raba gidan yari da gidana. Me ya bambancin gidan yari da gidana? Me ya bambancin su? Kana iya ƙirga zuwa na gidan yari? Ai ba ka iya ƙirga. Ba wurin 'yan sanda ba. A tsare mutum a caji ofis so nawa? Na sha ce muku duk wata caji ofis wanda ba sabuwa ba a Sokoto ba wanda ba mu yi itikafi ciki ba.
Sabuwa da wanda aka yi da baya. Kuma gwagwarmaya ta akan addini ba bari kuma aka yi ba a nan ne bari sai rayuwa ta kare.
Na'am.
Insha Allah sai rayuwa ta kare, muna nan aka haka. Saboda haka lalle ne duk kun taba jin an yi magana aikin kware ba a gabatar da magana imani ba? Illal ladzina amanu wa amilus salihati. Da kaji tun an yi magana aikin kware sai kaji an gabatar da imani. Za aiki bai zama amalan salihan sai imani ya gabace shi. Saboda haka dole ne in kana so aikin ka ya karɓi, imanin ka ya inganta tukuna. Duk abin da ke bata imani sai ka guje shi. Sai imanin ka ya rata ce lafiyayye, babu abin da ke bata shi. Yayan wa musulmi, yana daga cikin abin da ka ɓata imani ya lalata shi kwata-kwata, ya lalace gaba ɗaya, ya lalace: girmama wa kabura, girmama kabari. Ba shi abbala'in da Ashabul Kahfi sun ka haddasa ba, suna ganin abin ƙwarai ne sun kai, sai koma bala'i, ya koma musiba daga baya. Har yanzu shi na shugabanninmu na da, saboda rashin tataccen ilimin addini, ba lokacin Sardauna ne an ka gina Hubbare ba, an ka gina kabarin shi lokacin wa ne Sardauna da kyakkyawan niyya yayi. Kowane na dai yayi gina da kyakkyawan niyya. To abu ko da an yi shi da kyakkyawan niyya, in ya saba ma sunnar annabi, bala'i yake zama. Kyakkyawan niyya ba ta ɓata ɓanna sai abin da Allah ya sani, sannan aka magana innamal a'malu binniyat. Saboda haka duk inda kun ga shahararren gunki a duniya, to asalin shi mutumin kirki. Ba kuna jin Lata ba? Kun ji ta cikin Alkur'ani: afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata salisata al-ukhra. Waɗanda guda uku su a shahararrun gumakan da duniya a Qur'ani ya magana a kansu, sunan Qur'ani ya magana. Akwai ɗan kwabatsabasai suna nan, su kwaba su suna nan da yawa, amma dai waɗanda sunan su ya fi ɓarɓar cikin Alƙur'ani. Kun san Lata ɗin nan? Ku karanta tafsirin Ibn Jarir Tabari, wanda yake shine mafi girman malaman tafsir, shine mafi girman tafsiran da aka yi, kuma shine mafi kyan tafsirai. Ya ka tafsirin da Mujahid ya yi da Ibn Abbas cewa Lata ɗin nan da kuke gani, har kuka ji sunanta cikin Alƙur'ani, har ta zan babban gunki daga cikin gumakan duniya. Asalin shi wani mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai, mai kyakkyawan niyya ga zuciyar shi. Alhazai ya luttu sawaika lil hajjaj, alhazai yake dama gari yana ba su suna sha saboda aikin ƙwaran da ya kai, kuma duniya ta san da wannan aikin nashi. Da ya mutu sai sun ka ainihin mai da kabari ne wurin itikafi, wurin bauta, har an ka zo an kai shirka da gare shi, har ya zama gunki ka gini kan kabarin. Asalin Lata kenan ma. Ashe me yasa kake faɗa in an ce kabarin Shehu Lata ne? Shirkar da aka yi a Lata ba irin ta aka yi ga kabarin Shehu ba. Ka zo kai mana bayani, bambanta mana kabarin Shehu da Lata, bambanta mana su. Shehu mutumin kirki na, Lata mutumin kirki ne. Shehu bai ce a yi ba, Lata ba ta ce a yi ba, Lata bai ce a yi ba. Shi ya mai inganci. Ko kuma a ce wata kankara ce wadda wannan mutum ke zama gurin ta yana kwaɓa gari, wannan kankara ita ce aka mai su ala saboda wannan mutum da ka zama wuri yana kwaɓa gari na ba. Ala kulli halin dai Lata mutumin kirki, amma kuma kabarin shi ya zama cikin manya-manyan gumakan duniya, manya-manyan gumakan duniya.
Da lokacin jahiliya suka yi wannan. Sai zan bala'i duniyar musulmi gaba ɗaya, abu ya zan bala'i, an ki bari. An ki bari har yanzu kowane mutane suna da tasu lata. Sakkwato lata, lata Sakkwato shine kabarin Shehu Usman. Akwai Manata ko kabarin Bello ko kabarin Abdullahi bin Fodiyo. Akwai Uzza. Ko a ce Lata da Uzza da Manata. Lata hubbarin Shehu, kabarin Shehu. An ce an koma maimaitawa, bakin ciki ya kashe ka ko ka kashe. Duk wanda ya yi maka sauƙi ka yi. Kabarin Shehu Lata ne. Lata ne, Lata ne, Lata ne, wani Qur'ani ya faɗa. Kabarin Abdullahi Uzza. Kabarin Muhammadu Bello Manata. Don haka kuma kuna da Lata da Uzza da Manata. Kuma su ne kuke nan kuna bauta ma. Su ne kuke faɗa akan kariyarsu. Wallahi sai dai mun shahada. Wallahi ba mun bari a kawo bare. Sai dai mun shahada. Kana ko shirin shahada kuje. Kai mushriki ka shahada. Wurin kariyar shirka ka shahada. Kai dai kace sai dai mu mutu motsai. Kai dai kace motsai da ku. Ba magana shahada ba. Ka ma sa abin da shahada ba dai kace kai shahada. Akan kariyar Lata da Uzza da Manata shi za ka yi shahada. To ya kai shahada. Mu ba kan muna nan take. Lokaci muka jira kuma kai za a yi ga lokacin ko mu mu gani ko ɗiyan mu ko jikokin mu. Wallahi insha Allah in karantarwa na tafiya. Wallahi kabarin nan na Shehu, ɗakin nan sai an rusa shi. Muna fatan ya zama lokacin mu, in bai zama lokacin mu bai zama lokacin ƴaƴan mu, in ba lokacin ƴaƴan mu bai zama lokacin jikokin mu. Wallahi in tahiya na tahiya, abubuwa suna canzawa, karantarwa tana tahiya, wallahi sai an samu gwamnan da ya sha aƙida, ya sha sunna, ya zo ya yi kai akan 'yan sanda sai an rusa ɗakin nan. Wallahi ina kai ba canji Allah ke kawowa ba. Tun da dai Allah na kawo canji, insha Allah sai an kai lokacin da ko jinin sarauta Allah ya kawo wani daga cikin 'ya'yan sarauta ya fahimci addini, a naɗa shi sarkin musulmi, ya ce ku taho, ina 'yan hizba, ina 'yan sanda, a zo duk wanda ya taso daga wani gari ya taho ziyarar Shehu Usman a kore shi koma gidansu. Me ka zo ziyara? To kuma gidajen ku, gari kuma kabari. To hadisin Annabi za mu aikatar ba. La tushaddu rihal illa ila salasati masajid. Babu tahiyya sai zuwa ga masallatai guda uku. Su da aka tahiyya da wani gari a zo wani gari a ziyarto su, ba kabari ba. Kabari ko na manzon Allah ba a tahiyya don ba ya fita nan ba. Ko kabarin manzon Allah ka tashi da Sokoto don ka ziyarce shi, kai bid'a kuma ka kashe kuɗi gaban Allah, sunanka al-mubazzir. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wannan kuɗi kai. Saboda haka in ziyara za ka yi ta sunna, duk gari 'yan gida guda na sai an samu akwai kabari gari. Akwai garin su a babu kabari. To ku tsaya kabarin garin ku kun ziyara mana. Me aka ɓanna kuɗi? Me aka kasudin ziyara? Ba tunawa da mutuwa ba? Da yi mamaci addu'a shi aka kasudin ziyara. To me an na wahala? Ka ce sai ka tafi Makka ka zo ta kabarin Annabi. Ko ka tashi sai ka tashi daga Maiduguri, ka tashi daga Yola, ka tashi daga Adamawa, ka tashi daga ina, wai ka taho Sokoto don ka ziyarci kabarin Shehu. Wahalar banza ce. Wahala ce. Kuma wanda a daidai ya yi magana a kai, wanda ya yi magana tana tasiri, wanda ake ce ma sarkin musulmi, shi a daidai ya wannan aikin. Amma ba ya yi shi ya samu ka ɗauki wannan aikin muna yi. Da yau in ya ce a bari bari a bari. Amma ka je kusar da sun kasa ainihin alkebu, sun kasa takunkumi, sun ka rufe bakinsu, duk abin da Shehu yake faɗa da shi, shi suke aikatawa. Ba Shehu ya hana gini kan kabari ba? Shehu ya hana kai garwa kan kabari? Ba ya hana ba? Shehu ya hana taro a wajen kabari? Ai ya hana. To su jikokin shiga sunan ba abin da suka yi bayan cin garawa. Yadda akwai da sadana a wajen Lata da Uzza da Manata, haka adda sadana a kabarin Shehu Usman. Akwai sadana suna nan masu kula da kabarin.
Suke shasharewa, suke kawo ruwa, har da wani ɗan shantali na munafuci wanda suka ce shantalin Shehu ne, ƙarya suke yi. Wai shantalin Shehu ne, ba ɗan babba ya zo za a ɗauko ruwa a baki, ruwan da Shehu ya bari ne, ƙarya ce. Ruwan da Shehu ya bari a cikin shantali tun sannan shekara nawa, ɗari nawa. Ruwan suna nan, kuma ba su ƙarewa. In bai an wani babba ya zo sai a ɗauko mai kurɓa, a wani ya ƙaƙa mai kurɓa, in so ka kusa ƙarewa sai a kai a cikin shantali. Fa wannan ne da masu ke. To mun ji a ce ruwan da Shehu ya bari na, to wata albarka a cikin ruwan da Shehu ya bari? Faɗa mana albarkar ruwan da Shehu ya bari, da ruwan da Ojukwu ya bari, duk ruwan Allah na kuma duk ɗaya suke. Faɗa min bambancin in Shehu ya bari, darajar me a gare su? Faɗa min darajar da a gare su. Ai ba ruwan Zamzam ba ne waɗanda Qur'ani ya faɗa, Annabi ya faɗa. Ba ruwan Zamzam ba ne. Duk da yake mushrikan Sokoto suna nan suna cewa malamai ko kuma kun za ce ai don ranar Arba ana buɗe kewa marmaro daga ainihin Zamzam shine ke zuwa rijiyar Shehu don shege ƙareciya. Ka zauna ba ka komi sai dai makarya, kana ta zuka ta mai, kana tabbatar da jahilai, kana musu ga wannan. Wai daga Zamzam wai suna ka zuwa rijiyar Shehu. Kai kowanne rijiyar ta Shehu nan gaba rufe da ake yi, saboda ana shirka gare ta. Akwai wata itanya wadda mutane sun kai zaton ita ce Annabi ya mubaya'a da sahabbai ne, sun ka ɗora taruwa. Umar bin Khattab da ya ji wannan sai aka sare ita saboda taushewa daga shirka. To in ita ce Annabi ya mubaya'a da sahabbai ne, lokacin da suka dawo shirka, babu wanda ya gane ita ne wace ce. To wanda aka zaton ita ce, sai Umar bin Khattab ya sa aka sare ta. To in ita ce biya, wace albarka a ciki? Albarka akwai ga iccen da Annabi ya yi mubaya'a da sahabbai ne ƙarƙashin iccen, wace albarka an ga taimaka ga iccen? Albarka ga Annabi da sahabbai ne daga ba ga iccen ba. Don haka iccen bai da wata albarka. In ka ji albarka gare shi, ka faɗi inda Allah ya ce ko Annabi shi na da albarka. Shi sa Umar bin Khattab ya sa aka sare shi. Kamar yadda Umar bin Khattab ya sa aka sare shi, haka muka shiri insha Allah rijiyar nan da ake fa wannan da ita har da menene aka yi, to sai mun sa aure rijiyar. Insha Allah sai mun sa aure ita. Eh, so fa wannan ya kare. Maimakon sarkin musulmi ya tsaye, waɗanda dukka tahowa a faɗa musu su bar tahowa. Saboda me? Shi shugaba ne na addini. Abinda ake cewa shi shugaban addini. Kuma abin da aka addini ya hana, musulunci ya hana. To misa yake tsaye na ƙyale, misa yake kyalewa? Isha da hukumi kawai ya rufe bakin shi. Ya ƙyale ana shirka. Ana bauta ma kabarin Shehu ya ƙyale, a kawo garawa a kabarin Shehu. Ga wasu nan sun zauna, wai su ne maciya garawa. A wani na bai ci komai in ba garawa. Ba ji babban banza mahaukaci. Garawa ne. Da abin da an ka aje na garawa ga kabarin Shehu da wanda an ka aje ga Lata da Uzza duk ɗaya ne. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai ga Lata duk ɗaya suke. Duk mushrikai ne. Saboda haka ku san da wannan. Sannan wannan shantalin shi ma muna da aburin kashe shi. Da shantalin Shehu mun sha baɗi, kuma an sha gunguni, an sha gari ya ɗauki cida. Wai an ce da kabarin Shehu da shantalin Shehu da buta Ojukwu duk gudana, ba su da bambanci. Ruwan da aka ga shantalin Shehu da ruwan da aka buta Ojukwu, in dai ruwa ne na Allah, ba su da bambanci. Daga sai ka zo ka faɗa mana bambanci. Ko kuma ka zo ka yi ta cida da ka saba yi hauka, kana hauka an san mahaukaci kake. Dan in ba mahaukaci kake ba to tarba mu. A yi to fili mana. A taho a yi karatu mana. Duk wani kira da za ku yi, wai wata gwambalallen gwamnati wadda ta kare ita da wani dabirtacce ga kira zuwa wani wai ita ta yi sakaci, to ta yi sakaci ko yan farauta Kun yi sakaci zaki ya girma, don haka ba abin da za ku yi. Kun yi sakaci ko zaki ya girma. Ba ku kashe shi tun yana jariri ba. Wannan aƙida da kuke gani, tun da ba a murkushe ta lokacin da annabi yana shi kaɗai ba, har ya samu mabiya ba, wallahi tun da ba a murkushe ta sannan bai, wallahi ba ta murkushuwa har yau. Kuma har abada ba murkushe za ta yi. In ko kana ya murkushe, bismillah. Ko raba hana bai kallo ba. Bismillah, ba mu baka hankuri ba. Da masu mulki, da masu sarautar gargajiya, da masu ƙarfi na aji a faɗi, duk wanda adda wani abu da yake iya yi ga wannan aƙida, mun ce mai bismillah shi. Inda sai kai faɗa da aƙida, bismillah. Da waɗanda ake ɗaure ma gindi, a ɗaure ma mutum gindi, an san ɗan ta'adda ne, a ɗaure mai gindi, yana faɗin abin da ya ga dama. Wallahi mu ba ruwanmu da wannan, don mun sa fata, don mun san inda wani abu kake iya yi, da cewa za ka yi a haɗa mu muƙabala. Da shi za ka ce. Har yanzu ba mu ji wanda ya zo ya wurin sarkin musulmi ko ya rubuta takarda ko ya yi magana cewa yana son a haɗa mu da shi muƙabala ba, har yanzu mun samu. Amma mun rubuta takarda, mun zo gidan sarkin musulmi, mun bashi, mun ce muna son a yi zama ga waɗanda ke ganin ba daidai muke ba. Mu mun ka zo gidan sarkin musulmi da kanmu, muka bashi takarda, muna so ya tara malamai a yi zama ga waɗanda ke ganin ba daidai muke ba, tun da bisa ga maganar istiwa'i da sauransu, a zo a zauna a yi karatu. Kai ka yi haka nan? Kana ta jidalin banza da yau kana wahala. Saboda haka ba wani abu kake iya ba, ba wata ciya kake ba. Game da abin da ya shafi musulunci, wallahi musulunci ya fi ƙarfin ka. Musuluncin ga yana jariri, ana titawan shi, ana renon shi, ana rikici da shi, yana haɓaka. Don ba ku samu shi musulunci ba, baya haɓaka sai an yi faɗa. Sanda duk aka haɗa da shi sannan yake haɓaka. Ku saurara ku ji, in an ka ce za a wa'azin da aka gani akwai tarniya, ku ji taron da ake yi. Amma ya san lahiya lau ake zuwa a dawo lahiya lau a ga wa'azin da za a yi, a yi kafara, to za ku ga mutane suna ta rauni, suna ja da baya. Amma a ce ga wani wuri wata mushriki ya ce ba a wa'azi, to ka ga wanda za a taru a wurin. To Ahlus sunna ba sun ma so inda aka rigima ba. Can za su kai kawunansu. Ka ji yadda Bauchi ta cika lokacin da aka taso Malam Idris. Ka ji yadda Bauchi ta cika. Inda wa'azi na ɗaya aka kira ba zai cika irin wannan cika ba. Amma an gano tazuriya akwai masu faɗa akwai. Kana tashi da faɗa sai ka gano cewa to akwai abokan faɗan suna nan. Wani ba ka san da shi ba yana nan. Sai ka hito da faɗan. Wa in taqtuluna nuqatilkum wa in tab'asu al-harba la naq'udi. Ai in kun kai faɗa da mu, mu za mu yi faɗa. Wa in tab'asu al-harba la naq'udi, wallahi in kun ka tadda faɗa ba zaurawa za mu yi mu samu gairi ba. Mu ma hituwa za mu yi. Ala la yajhalan ahadun alaina wa najhala fawqa jahlil jahilin. Ai ba jahilcin abin mu iya ba. In ka ce jahilci za ka yi, ta jahilcin ma akwai waɗanda muka sa su yi maka jahilci. In hauka gare ka akwai waɗanda muka sa su yi ma hauka. In rikici ka iya akwai waɗanda muke da su waɗanda kai shi yasa muka ce muku ko ina ba akwai lukuwa. Wallahi ko gidan kowa akwai. Ba wai wannan akida ce kuke wada kuna jingina ga lukuwa, to gidan kowa ta shiga. In ma mahaukata an gare ku, to ku hito za a samu mahaukatan da za su tare ku. In magana ilimi ta, ku hito akwai masu ilimin da za su tare ku. In maganar ma mulkin ce, akwai shugabannin da muke da su masu tarbuwa ku. Duk abin da kuka ji da shi, wallahi muna da masu ji da shi. Komi na za ku ji da shi. In ta ilimi ce na shari'a akwai, in ma ta ilimin haukar ce akwai, in ta ilimin zamanin ce akwai, in mene ne akwai, komi kuka ji akwai shi. Don haka ban ba ku hankuri. Duk yadda kuke iyawa ku yi, wallahi wannan aƙida ba mu barin karantar da ita insha Allah mutu muna da rai. Kuma mun san wallahi insha Allah ko mun mutu Waɗanda suka biyowa bayan mu sun ma fi mu zafi ga wani aƙida. Ɗayan mu da jikokin mu suna duk abin da kuke ji suna ji. A yi ta rikici, a yi ta rudar da jahilai, a tara jahilai, a yi ta rudar da su, ba su ma ai wahabiyawa, wahabiyawa. Wai wani aka tambaya, wai shin Shekul Islam Ibn Taymiyyah ne yau misa ba ku sani? Ka san abin da wani tabbakin jahilai ce, ai dan wahabiya. To lokacin da aka yi Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ina Muhammad ibn Abdul Wahhab yake? Shekara nawa? Kamar yanzu ka ce ba ka son Shehu Usman da yana ɗayan za. Haka guda ce. Wai bai son Shekul Islam Ibn Taymiyyah da yana ɗan wahabiyya. To duk abubuwan da Muhammad bin Abdul Wahhab ya gina akan suna aqida bisa ga littattafan Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya gina. Har ko wato ko tarihi ma bai sani ba, wasu ma aka ba ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah aka ba ko Muhammad bin Abdul Wahhab bai ma sani ba. Manya-manyan ɗalibai na Shekul Islam Ibn Taymiyyah ai ba ka yi magana akan suna nan manya-manyan shehunai. Manya-manya wanda sun rubuce rubuce na littattafai. Amma in ka tashi ba ka kawo kafa gare su, sai dai Shekul Islam da shi da ɗaliban shi. Amma ba ka yi hitowa ka gidi. To yana daga cikin abin da ka bata imani girmama kabura da kuma lazimta gun kabura da makwabtaka gun kabura, a zauna ana ta share share, ana ta gyara wa wata aliku su dole alaiha, sai a rataya mata sutura, sutura a rataya mata zani. In kowa bai sa ana haka da mummunan sauƙin mun sa ana yi. Yana duniya wasu ba sani ba, ana wa kabari zani a lulluɓe ko da aka lulluɓe ka. To mun gani don ga kabarin Shehu nan zane gare shi. In ba ku sani ba, mun sani mu da aka baro. Kabarin Shehu zane gare ka ba Ka'aba. Ku san ko kabarin Annabi bai da zane ko? Ba zai kabarin Abubakar Siddiq ko Umar ko Usman ko Ali bin Abi Talib sauran sahabbai. Babu wanda kabari ne yake da zane duk duniyar musulunci in ba kabarin Shehu ba. Mu ba mu sani ba, ni dai ban sani ba. Akwai wani kabari da aka samu zani in ba kabarin Shehu ba? Kamar ɗakin Allah. Kai ginin masallaci akan kabari abu ne wanda an hana. An hana shi. Wannan kuma ittifaqin malaman addini ne gaba ɗaya, ba wanda ya fita da haram ne gini akan kabari. Ko masallaci ma, ko ba abin da masallaci ba. Kada ba dai a zo a zauna kan kabari a zagaye. Eh? Kamar yadda ake ga masallacin Allah. To amma babu mamaki Allah ya faɗa, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Don haka babu mamaki dama Allah ya faɗa za a samu irin waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke son wani Allah, suna son gumaka kamar yadda ake son Allah. Yanzu ai yadda mushrikai ka son kabarin shi sun fi so ne bisa ga ma kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun yi ganin girma ne bisa ga Ka'aba. Suna ganin ya yi Ka'aba girma. Suna so ne kamar son Allah. Amma waɗanda an mu'minin ƙwarai sun fi tsananin so Allah bisa ga kowane mushriki da son gunki shi. Ba wani mushriki da ka son gunki shi kamar yadda mu'mini ka son Allah. Dan me? Mushriki duk wanda ya kai ga son kabari ne, kabarin gunki shi. Rada duk bala'i ya kai bala'i yana mancewa da gunki. Amma mumini akwai bala'in da kai kai bala'in da zai manta da Allah. Da halin bala'i, da halin lafiya, da halin wadata, da halin tsanani, shi mumini koyo shi tare da Allah yake. Amma mushriki din tsanani yayi tsanani zai rabu da gunki shi ya dawo ga Allah. Ashe kun ga mumini sun fi tsananin son Allah bisa ga son da mushrikai kai ma kuma su. Duk wanda kaga mushriki na son Shehu, ka isko shi gadon asibiti, Ya kwanta yana rai ko mutuwa. Ka ce mai ka haka Allah kawo muku wani irin ciwo. Ina roƙon Shehu ya baka lafiya. Kina cewa amin. Ba wai Allah ina roƙon Shehu ya baka lafiya. Bai cewa amin. Don ya san Shehu bai iya bada. Amma kuma nan wai an ce ba a neman ceto, ba a neman agaji, ba a neman taimako ga kowa sai ga Allah, faɗa yake. Amma tsanani ya kai tsanani, dole sai Allah. Bayan Allah, daga cikin mutane akwai wanda yake kudurta a zuciyar shi ya yarda ziyarar wuraren ziyara waɗanda ake gina akan kabari, bisa ga kabura, ya fi ziyarar ɗakin Allah mai alfarma. Akwai masu yi itikadin haka a zuciyar sun so yadda da haka. Kai da lokacin da jahilci na jahilci, in mutum zai tafi aikin hajji sai an biya kuɗin ziyara ta kuma sai an gama ziyara kamar sai an zo Wurno, an zo Gwandu, an zo Kware, an zo Sifawa, an zo ina, an zo Marnona, an zo Ɗagel, an zo Gwandu, duk sai an gama ziyarar nan sannan a zo a tafi ziyara. Don ganin suka yi ko ka tafi ka ziyarci ɗakin Allah, in dai baka ziyarci waɗanda ba, to hajjin ka bai yi ba. Ai yanzu na an ka bari, yanzu an ka bari saboda karantarwa ta tafi, ana kyama, ana kyama, an kai ga kyama. Duk yadda kuka faɗa da wa'azi, sai an kai lokacin da wa'azi sai ya amfane ka wani. Duk yadda kai faɗa da shi. Ga sunan duk da su da matan su cikin hijabai sai kai gudu. Yanzu matan mushriki ɗan ɗariƙa ka gani da hijabi. Hijab. Ɗayan mushriki ɗan bid'a. Tunda sun so yadda da ma mushrikan. Sun yadda da mushrikai ne. Wanda cewa kowa na zuwa wa'azi, mu banda namu su ba zuwa wa'azi. Ce waɗanda an naku. Mushrikai muna. Ya da lala na zuwa wa'azi, kowa na zuwa wa'azi, amma mu namu ba su zuwa. Namu zuwa ne, su ne mushrikai. Ah, to masallacin mu na barba an ƙone. Aka zo ana magana, wani yana wannan mushrikai sun ƙone mana masallaci. Sai wani cika. Komai kun ka ɗauko ku aza mushrikai. Don ya kuka ku ɗauko, wallahi masallaci ku ba mushrikai suna ƙone shi ba, ɗan daga suna ƙone shi. Wa mushrikai ne kaya. Saboda ya yi cikin mushrikai yake. Ah, to mutum ana binciken kaya ne, an haga laya cikin kaya ne, yanzu a wajen aikin haji. Aka laya cikin kaya ne. Anta mushrik? Ma haza? Anta mushrik? Ya ce, a wallahi daga Sokoto. Ya ji mushriki na ko bai da? Shi ya ji mushriki na. An ce anta mushriki, ya ce, a wallahi. Shirka nan kuke ko ana da ƙwarai ne. To yanzu tafiya tana tafiya, yanzu har an kai gudun shirka akai. Yanzu akwai wanda aka ce mushriki ya ce ya karɓa. Da ne suna ganin kamar mushrikin ma wani abu ne na addini. Dan ɓangaren addini ne. Mushrikai. Yanzu ka ce mushriki, mushriki ba sai kai fara. An kai an fara gudun mushriki. Don haka ko da shirka, ko shirka yanzu wani suna suka yi mata. Ba su ambatar ta shirka. Sai dai su ambace ta tabarruk ko kuma tawassul ko makamancin haka. Kuma bai gyara. Shirka shirka ta ko da wanda suna ka ambace ta. Ambata ta tabarruk ko ka ambace ta tawassul. Duk abin da za ka ambaci shirka shirka ce. Kamar ka ce ma giya ruwa, tana nan giyar ta. In ka yi shirka shirka ta, kowane suna za ka samu ta samata, ba ta canza. Don hukunce-hukunce ba suna bin sunaye ba ne, suna bin sifofi ne. Hukunci bai bin suna, sifa yake ne. To ko an ce maka Mumini ba mumini ba, ka zama mumini? Kai ba ka zama ba. Ko an ce maka mushriki, in ba mushriki kake ba, kuma kai ba ka da zama mushrikin ba, ai ba ka zama mushriki. Ko an ce giya ruwa ta, ba ta zama ruwa, tana da giya. Saboda abin da ake dubi tana sa maye, annabi ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da ke sa maye giya na. Saboda haka giya duk sunan da zaka ambace ta, in ka ga dama ka ce mata daga, in ka ga dama ka ce mata wata ƙwaya, taramol ko? Ka ambace ta taramol. Ko ka ambace ta da duk sunan da zaka ambace ta, giya ne da ba dai tana sa maye ba, to giya. Ganye ƙwaya ce, mina na wani cime ne. Ko hura ka cima ta kai wurin da kana shan ta kai maye, ta zama giya. Hurawa. Saboda haka ba ruwan suna, ba suna hukunci kare ba, siffa hukunci kare. Saboda haka ya an ce abu shirka na shirka ne, ko da wani suna za ka ambace shi yana nan shirka. Wai dan abin nan sai su ƙawata, su ɗauke ta daga sunan shirka su ambace ta wani suna. Akwai daga cikin mutane wanda ka ga